Lauya Barista Abba Hikima ya fusata kan irin kalamai da batutuwan da al'ummar arewacin Najeriya suke gaya musu game da wannan al'amari na ƙananan yaran da aka hanga an gurfanar a gaban kotu. Wanda Abba Hikima ya bayyana cewar duk abubuwan da suke ta ƙarƙashin ƙasa akan wannan al'amari babu buƙatar a ce sai sun fito sun faɗa wa duniya, domin ko ba komai ne za su fito su bayyana ba. Amma duk yunƙurin da ake na ganin kuɓutar da waɗannan ƙananan yara da hannunsa a ciki a matsayinsa na ɗan arewa kuma mai kishin arewacin Najeriya, tare da wanda ma yake jagorantar wannan case ɗin, wato Hamza Ɗantani, da aka hangi fuskarsa yana ta tiri-tiri akan wannan case ɗin. Amma duk da haka wasu 'yan siyasa da yaran siyasa suke ta faman kiransu tare da gaya musu maganganun cewar lauyoyi daga kudancin Najeriya su ne suka tsaya a wannan case ɗin, ba 'yan arewacin Najeriya ba, duk da akwai irinsu a cikin arewacin Najeriya.
Kuma su gurfanar da su gaban kotu, su kama su, ba yara ƙanana ba. Wannan shine rubutun da na wallafa, gashi nan, wanda an buga shi ranar 10 ga watan August da ake magana. Bayan buga wannan rubutu, na tabbatar manyan arewa sun karanta shi, da cewa turanci muka yi shi. Amma me yasa manyan arewa ba su fito sun yi abin da ya kamata ba sai yanzu? Me yasa sai yanzu muke ganin 'yan siyasa suna fitowa suna amfani da wannan damar, suna cewa ga wani abu nan ya faru da 'yan arewa za su shiga ko wasu abubuwa irin wannan? Me yasa sai yanzu ake wannan abubuwa? Mun tashi kafa da kafa mun tafi Abuja. Yaran, wasu daga cikin 'yan wannan yara sun zo ofishina. Na tashi daga Kano na tafi Abuja kan wannan case, wanda kuɗin da za mu tafi mu na mota na Abuja kuna kamar yaran ba su iya kawo ba. Ba su iya kawo ₦50,000 suka kawo, daga shi na ce su riƙe kuɗin su. Na tashi tafi Abuja kan wannan case domin ƙoƙarin shigar da fundamental enforcement. Bayan mun ji muka tabbatar an yi abin da ake kiransa remand proceedings, an samu order riƙe su. Kuma tun bayan wannan lokaci aka ce kuna cewa lauyan arewa suke wannan abubuwan. Hamza Dantani, Hamza Nuhu Dantani, aboki na, amini na yi. Kisa kisa na Abuja da dama shi yake handling. Wasu kuma shi na gaske Kano ni nake handling. Shi yake wannan case. Kuma hatta ran Laraba nan ta wuce, Laraba ana Alhamis, Juma'a za a kai wannan yara kotu. Da ni da Hamza Dantani muna headquarter 'yan sanda, muna magana akan yadda za mu shiga wannan case, mu tallafa wannan case tare. Abin da mu Kano, kamar misali ni Kano, ya zama cewa ban shiga wannan case ba.
Kaɗan kenan daga abin da Barista Abba Hikima ya bayyana, wanda za ku iya samun cikakkensa da ya bayani mai tsayi akan wannan shafin namu na YouTube idan kuka garzaya, ko kuma wannan shafi namu na Facebook idan kuka garzaya. Wanda ya ƙara da bayyana cewar har ana isaura kwana 2 a gurfanar da su a gaban kotu, suna tare da lauya Ɗantani, wanda shi ma ɗan arewa ne, da ake ta cuku-cukun yadda za a shiga kotun da kuma yadda za a fuskanci wannan al'amari. Sai dai wani dalili mai ƙarfi da na batun 'yan kasuwa a nan jihar Kano da ma arewacin Najeriya da aka yi zargin jami'an hukumar kwastam suna takura musu da karɓe-karɓe da kuma daƙile su wajen shigo da kaya daga kudancin Najeriya zuwa arewaci. Wannan case ɗin ne ya sanya ya dawo daga birnin tarayyar Abuja ya zo Kano, inda suka gudanar da meeting da manya-manyan controller na yankin Arewa akan waccan matsala da korafin 'yan kasuwa a yankin arewacin Najeriya da suke zargin hukumar ta kwastam tana daƙile su. Wannan ne dalilin da ya sanya bai shiga cikin wancan al'amari dumu-dumu ba, ko kuma dalilin da ya sanya ba a hange shi a cikin wannan al'amari ba zuwa yanzu. Za ku iya sauraron cikakken bayanansa a shafinmu na YouTube ko kuma Facebook kamar yadda na ambata. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.